Mun kalubalance ka ka kawo mana ɗan ta'adda guda ɗaya Bahaushe, kacalla guda ɗaya ɗan ta'adda, ka nuna mana bidiyon shi inda ya ce ko ya nuna shi Bahaushe ne ma. Mu kuma ga bidiyoyi nan, uban kowa ya sani a duniya duk 'yan ta'addan nan Fulani ne.
Malami na gaban shi ya tankwashe kafa a ƙasa a gefe. Al'adun haɓe ne, al'adun maguzanci ne, al'adun maguzanci ne, baya da alaƙa da Musulunci. Malami ya zama koma.
Wai ba wannan mutumin ne ya taɓa yin magana ba a kan Zabarmawa, sai da suka gurfanar da shi sannan ya ba su haƙuri, ya kuma janye kalaman shi akan kabilarsu ba? Yanzu ya taso Hausawa gaba, ya taso 'yan gwagwarmayar Hausa gaba. To mu mun ji Hausawa ba mu da gata, ba mu da sarkin, ba mu da sanatan, ba mu da wani ɗan majalisan, ba mu da wani babban mutum da zai fito ya baka kuɗi kamar yadda su Zabarmawa suka yi ma, ka ba su haƙuri suka baka kuɗi ka janye kalamanka. Mu ba mu da shi, amma mu ne za mu ja mutum a ƙasa. Ko kai waye, ko gemun ka na jan ƙasa, ko idan ka yi magana alu an baki ne yake fitowa ƙasa ake ganin shi ɓaro-ɓaro, a ɗauka a sa a ƙwaƙwalwa, sannan karatun mutum ya tsaya. Sai mun taka mutum. Ba wata rigar malanta da mutum zai yi amfani da ita ya taɓa Hausawa mu ƙyale shi. Da kake cewa al'adu ne na maguzawa, al'adu ne na Hausawa kenan a nufin ku in kuka ce maguzawa, saboda haɓe kuka ce. A je gidajen sarakunan ƙasar Hausa, gidan masarautar Kano, Katsina, Sokoto da duk inda ake Fulani suka ƙwace, suka kwaci masarautun Hausawa, zaka ga sun ce sarakunan haɓe, suna nufin Hausawa ke.
An suka ce kaɗo, arne, haɓe, arna.
Mu dai Hausawa ba mu da mulki, ba mu da kowa. To wane ne ya sa waɗannan ɗabi'un, mugayen ɗabi'un da kake cewa na haɓe ne, a cikin al'adun masarauta? Dama Fulani da suke sarauta suna da wata al'ada ne? Ka taɓa jin sarkin Fulani tun da kake mai waziri, mai madaki, mai duk waɗannan sauran abubuwan? Babu. Fulani ba su taɓa yin sarauta ba a duniya in ba a ƙasar Hausa ba. Duk inda masarautar Fulani take, Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, ina ne, al'adun Hausawa ne. Ba su taɓa yin sarauta ba. To Hausawan ne suke sarauta suka ɗauki al'adun nasu suka sa a gurin da Fulani suke sarauta ko kome? Kawai komai kuka zo ku sai dai ku kalawa Hausawa, haɓe kaza, haɓe kaza. Kwanan nan kai wani rubutu wanda har da wancan munafikin, sai na faɗa wallahi, har da wancan munafikin na Bauchi, na Gombe, da shi kawai in aka yi maganar Hausawa da Fulani, ko Hausawa muna so mu sami 'yancin mu, Fulani su daina irin ku, Fulani su daina cin mutuncin mu, sai ya ɗauka yayi reposting ɗin maganar da kai akan cewa raba Hausawa, ko kuma maganar da mu muke yan gwagwarmayar Hausawa neman kassara addinin Musulunci ne. Wato in dai aka ce yau Bahaushe yana so ya magana akan wannan irin maganar da kai ta cewa haɓe haɓe arna maguzawa, mu Hausawa da kuke faɗa kenan, raba kan addinin Musulunci ne. Amma kuma 'yan ta'addar da suke kashe Hausawa, su tashi garuruwan Hausawa da zo su yi wa mata fyaɗe, su yi abin da suke so da makamansu, su wannan ƙarfafa Musulunci ne ko? Mun kalubalance ka ka kawo mana ɗan ta'adda guda ɗaya Bahaushe, kacalla guda ɗaya ɗan ta'adda, ka nuna mana bidiyon shi inda ya ce ko ya nuna shi Bahaushe ne ma. Mu kuma ga bidiyoyi nan, uban kowa ya sani a duniya duk 'yan ta'addan nan Fulani ne. Ka je ka tambayi kakanka in an taɓa yi mar fashi, ka ce waye ya yi mar wannan fashin, za su ce Fulani ne tun zamanin da. Amma saboda shirin da Bahaushe ya yi shine za ku riƙa hawa kan shi, ku riƙa yin lugude, ku riƙa yin abin da kuka ga dama. Ku ce ma babu kabilar Hausawa, ku ce in Bahaushe zai magana ai kaza kaza, kuma Hausawan ne fa a gaban ku suke taimakon ku, suke sauraron abin da kuke yi.
Wallahi gaskiya ne.
Ina mai yi muku rantsuwa da sai Bahaushe ya sami yanci yadda ba kwa tunani. Kuma ku ɗin nan sai mun ja ku a ƙasa. Me nake nufi da jan ku a ƙasa? Sai kun yi wa'azi mutane sun tofar da yawu a gurin, ma'ana abin da kuka faɗa aikin banza ne. Muryoyinku za su zama ɗaya da muryar mai goge, wanda in yayi a gurin dandalin wasan kawai an watse an tafi an bata. Kai mawaƙi ma wallahi sai ya fi ku daraja a ƙasar Hausa. Duk waɗannan malaman da suke nema su ja ƙabilar Hausa a ƙasa, mawaƙi sai ya fi ku daraja. Sai yau mawaƙi ya yi magana an ɗauke ta an yi amfani da ita, amma kun yi magana an ce kai dalla can 'yan siyasan maƙiya Allah da annabin mabiya kuɗin.
Insha Allah.
Malaman da suka yi gaskiya kuma suka faɗi gaskiya akan tarihin Hausa, muna tare da su.